Allah ya tsine muku shugabannin Najeriya. Allah ya tsine muku gwamnonin Najeriya. Allah ya tsine muku 'yan daudun sojojin Najeriya waɗanda ba kwa kishin arewa na.
To fa turƙashi. 'Yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga dai na ci gaba da bayyana takaicinsu dangance da al'amuran tsaro a arewacin Najeriya, inda yake ci gaba da fito da gazawar sojojin Najeriya, gwamnoni da kuma shugabancin Najeriya ma baki ɗaya kwatakaf ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga dai ya bayyana baƙin cikinsa da ɓacin ransa dangance da wani hali da wata baiwar Allah ta shiga, wanda ta bayyana cewar an kama su ne tsawon shekara 2, wanda suna da yawa, amma a yanzu haka sun samu sun fito domin kuɓuta. Sun shafe tsawon lokuta da dama suna tafiya domin su kuɓuta, amma duk da yawan su, wasu sun mutu, wasu an kama su. A yanzu haka dai su uku suka tsira, inda ta yi bayani kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana yadda al'amarin ya faru cikin takaici, cikin ban haushi, cikin kira ga hukuma akan a ci gaba da ɗaukan mataki, duba ga irin yadda ta'addanci da kuma rashin tsaro ya tsamari a arewacin Najeriya. Masu sauraro, ga dai bayanin Ali Suwaga da muke ɗauke da shi kan wannan al'amari.
Da muka fito muna aibata ko kuma muna nuna gazawar 'yan daudin sojojin Najeriya ko kuma wasu ma'aikata masu ikirarin su ma'aikata ne, a daidai lokacin da 'yan ta'adda suke cin karensa da babbakansu a wasu yankuna na arewacin Najeriya, sai a fito ana cewa ai mun raina aikinsu. Kuma alhalin idan ka duba abin, sai ka ga abin akwai takaici, akwai baƙin ciki. Jama'a, wannan yarinyar sunanta Iyami, 'yar asalin garin Monguno ce. Sun taso sama da shekara 2 tsakanin Maiduguri da Monguno. A nan 'yan ta'addan Boko Haram suka tara motocin suka shiga da su jeji. Yanzu ana kimanin tsawon shekaran ta 2 a hannun 'yan ta'adda, sai yanzu Allah ya kuɓutar da ita. Allah ya kuɓutar da ita ne fa ba tare da sa hannun sojojin Najeriya sun kai musu ɗauki suka kuɓutar da su ba, ko kuma ba tare da sa hannun ko wani jirgi mara matuki ya ji ya tarwatsa 'yan ta'addan nan ba, sun samu sun kubuce sun fito ba. Duk ba haka ba, Allah ne ya ga dama ya kuɓutar da su. Kuma abin da zai baku mamaki a wajen kuɓutar da su, sun fito daga hannun 'yan ta'addan Boko Haram sun fi ƙarfin su wajen 30, amma su uku ne suka ƙara su. Sun share sama da wata ɗaya suna tafiya a cikin daji, su tsallaka ruwa, su tsallaka bishiyoyi, a biyo su su ɓuya su kwanta. An kama wasu daga cikinsu, wasu ma sun mutu daga cikinsu. To ita a su uku nan ba su uku ne suka ƙara so, yanzu haka suna ba da baga. Ba fa 'yan ta'adda ba ne, kuma gurin da suka je ba wata ƙasa ce ta yi sansani da su ba, ba wata ƙasa ce ta kama su, kuma inda aka kai su ɗin ba a cikin wata ƙasa ba ce, a cikin arewacin Najeriya ne, a tafkin Chadi. To yanzu nan girman Allah, yanzu kai ka isa ka dube ni wai ka ce min wai sojojin mu suna aiki, ko kuma wai gwamnonin mu suna aiki, ko kuma wa'insu suna ƙoƙari, a ƙasar da ko ina an riga an rarraba ta, babu garin da babu sansani na 'yan ta'adda, kuma kullum 'ya'yanmu da ƙannenmu da dukiyoyinmu ake iba ake kaiwa? Wannan yarinyar tsawon shekarar ta 2 a hannunta, ba ta da aiki in banda faskare. Su shiga jeji a basu katon gatari, su dinga yin faskare, suna sharo itace, suna kona itace, suna maida shi gawayi, ana sawa a buhu. Su 'yan ta'addan suna yin supply ɗin, suna shiga da shi arewacin Najeriya, kuma ana siyar da su. Haka suke yin noma, haka suke yin kiwo, haka suke yin kamun kifi, haka ba abin da ba sa yi a cikin labarinsu. Kuma a zaune suke ɗarɗar, ba ruwansu. Kuma wanda yake hannunsu ba, wato wanda a matsayin bayi suke a hannun ɗan ta'addan, a matsayin bayi suke. Wato shi ɗan ta'addan ma sunansa Abu Fatima, matansa guda bakwai. Kuma haka babu satin, babu ranar ba a sati sai an shigo da mata da yara ƙanana wa'inda aka je aka tayar garuruwan su, aka yi kidnap, aka sace su, aka shigo da su yankin tafkin Chadi. Ba a sati, ba a wata, kuma hankali su kwance. To cikin ikon Allah, Allah ya ba su hikima, Allah ya ba su dabara, suka samu suka ballo a wajen saran ice, suke neman hanya. Sai da suka share sama da wata ɗaya, kwana 30 da kusan 4 zuwa 5 suna neman hanya, ba samu hanya ba. Har 'yan ta'addan suka gano cewa sun gudu, aka shiga jeji ga neman su. Wani lokaci su gansu su kwanta a jeji, wani lokaci a wajen tsallaka ruwa, wasu ba su iya ruwa a cikin su ba, ruwa ya tafi da su, a wasu kuma a kama su. To su dai uku Allah ya kuɓutar da su, a yanzu haka suna hannun 'yan sojoji. Kuma idan na gaya muku tsakanin Baga da tafkin Chadin ɗin nan, na rantsa da girman Allah, an aka yi wani aka harba wani wawan tauraron dan adam, wallahi ko sauran da ko kudan da yake wannan jejin sai an gan shi. To yanzu haka ne za ku ce mana wai yan daudun sojojin Najeriya da shugabannin Najeriya, wai Najeriya ce a ransu, talaka ne a ransu?
Sama da shekara 2, kuma akwai masu shekara 10, akwai masu shekara 15, akwai masu shekara 3, akwai masu shekara 2, kuma 'yan uwanmu ne Hausawa, kuma danginmu, kuma babu makamin da babu. Allah tsine muku shugabannin Najeriya. Allah tsine muku gwamnonin Najeriya. Allah tsine muku 'yan daudun sojojin Najeriya waɗanda ba kwa kishin arewa. Na rantse da girman Allah, ko Qur'ani zan dafa, wallahi 'yan ta'addan 'yan Boko Haram ba su gagare ku ba. 'Yan ta'adda masu kidnapping ba su gagare ku ba. Wallahi duk wani matsalolin Najeriya ba su gagare ku ba. Kawai zunzurutun san ranku ne da san zuciyarku da kuma neman ku kashe danginku, ku kashe yankinku yasa kuke mana haka. Na rantse da Allah, babu ranar da za mu yaba muku, kuma babu ranar da za ku burge mu, in dai ba tashi muka yi muka wayi gari a ce yau Najeriya ta zama tamkar ƙasar Chadi, na arewacin Najeriya ya zama tamkar Nijar, arewacin Najeriya ya zama tamkar Cameroon, arewacin Najeriya ya zama tamkar ƙasashen da babu ta'addanci a cikin, kullum ƙoƙarin ta yakar ta'addanci ake yi gadan gadan. Yanzu gashi nan an bata mata rayuwarta. Banda yadda ake zuwa ana kashe dabbobi, haka ake zuwa ana zaɓar su: na siye wance, na siye wance, na siye wance. In ɗan ta'addan ya ga dama ya ɗauke ta a matsayin baiwa, a matsayin sadaka. Wani ma zaka ji zaka ga matan shi bakwai, matan shi huɗu, yana da wajen guda 10 sadaka, sai ya zaɓa. Haka za yanzu idan kanwarka ko ɗan uwanka ko danginka aka yi haka, zaka ji daɗi? Haka ba muke rayuwa ba. Ba wanda yake tunanin wayanda suke hannun 'yan ta'addan wani irin hali suke ciki. Ba wanda yake jin haushin a zo a kama dangi a tafi da shi a jejeji, ba aure ba, ba sunna ba, a je a dinga sa su wahala, a je a dinga aurar da su ana kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuna jin abin nake ji a raina kuwa? Kuna jin abin da ke ji a raina kuwa? Allah ya samu wallahi. To cikin ikon Allah ne ta shafi rigar 'yanci ba tare da 'yan daudin sojojin Najeriya ba, ko kuma 'yan daudin 'yan sa kan Najeriya, ko kuma 'yan daudin mobile na Najeriya, ko kuma 'yan daudin gwamnonin Najeriya suka ceto ta. Su da kansu Allah ya ceto da su. Yanzu wayanda aka kama aka maida, wallahi suna zuwa yanka su za a yi. Mata ne kuma, duk mata ne, yanka su za a yi saboda sun yi taurin kai, kashe su za a yi. Yanzu idan wanda aka kama su wajen sama da 30 ɗin nan guda uku da suka da Allah ya tsiratar da su, idan akwai kannanka a ciki, a kake ji? Allah ya isa.
Wannan kenan. Masu sauraro, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ɗauki kan wannan turka-turka da kuma hali na ni'yasu da al'ummar arewacin Najeriya ke ciki har kullum. Wannan labari ne dai wanda Malam Ali Suwaga ɗan gwagwarmaya ya bayyana kan irin wannan ibtila'i da yake wanzuwa a faɗin arewacin Najeriya, sace yara mata da sace ƙananan yara da kuma manya-manyan su, duk ba wanda aka fasa arewacin Najeriya. Shugabannin Najeriya, sojojin Najeriya, jami'an tsaron Najeriya, rankwacikon baki ɗaya, kowa ya san irin halin da ake ciki, da ma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu tare da manya-manyan jagororin arewacin Najeriya, duk sun san da irin wannan hali da ake ciki, amma dai an gaza yin maganin wannan al'amari, an gaza kawo ƙarshen wannan al'amari, an gaza shawo kan wannan matsala. Shin ina aka haihu a ragaya? Shin me dalilin kasa shawo kan wannan matsala? Duba ga irin girman gwamnati, wanda gwamnati babu wanda ya isa a ce ya gagare ta. Gwamnati ikon Allah ce, gwamnati ita ce shaƙundum. Don haka ina matsalar take? A ina aka haihu a ragaya? Hakan ta sa ire-iren 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga ke fitowa suna ƙalubalantar wannan gwamnati da jami'an tsaron Najeriya da ma manya-manyan arewacin Najeriya cikin takaici da kuma kausasa lafuza, kamar yadda kuka ji bayaninsa. Cikin rashin tsoro ya yi bayantuka da dama dangance da wannan ibtila'i da yake afkuwa a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya, duba ga irin yadda ake sace yara da manya ba tare da an ɗauki wani abin da ya kamata a ɗauka ba na ƙa'ida da doka da oda wajen shawo kan wannan matsala. A'a, tafiya ake gaba gaɗi har yau har gobe har jibi ma babu wani surutu da ba a yi ba akan wannan al'amari, amma dai shiru kake ji akan matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Irin su Ali Suwaga dai ba sa tsoro wajen fitowa su gaya gwamnati magana, su gaya sojoji magana, su gaya gwamnatin jihohi magana akan wannan al'amari.
To muna kira kuma muna ƙara kira, muna jaddada kira ga hukumomi da kuma jami'an tsaro tare da gwamnatin a Najeriya da dukkan gwamnoni akan a tashi tsaye domin magance wannan matsala, domin tabbas akwai Juma'ar da babu Asabar, akwai Juma'ar da za ta zo daga ita sai ƙarshe, ƙarshen rayuwa kenan. Don haka za a tashi, kowa za a tuhume shi, meye na daidai, meye na ba daidai ba, a wane tudu, a wane gangare aka baka mukami ka kasa magance matsalar al'umma da kake wakilta. To muna nan, Allah yana ji yana gani kuma baya bacci, zai ɗau mataki a ranar gobe kiyama. Wasu matan daga gidan duniya suke fara gane kurakuransu. To muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana agaji a cikin wannan matsala ta rashin tsaro, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Masu hannu a cikin wannan al'amari, Allah ka karkaɗar mana da su, ka kawo mana ƙarshen su, ka ɗauki mataki a kansu ba don halinmu ba. Masu sauraro, don nan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun.